To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko dai ina muku fatan alkhairi tare da shigowa wannan gida namu mai albarka wanda yake da suna a Adrakna TV. Kamar yadda muka saba, muna kawo muku magunguna kala-kala masu sauƙi kuma masu amfani a cikin jiki. To, yau kuma mun kawo muku majmu'u, ma'ana taron magunguna wanda muka je muka yi ziyara wurin wani mai magani na gargajiya kenan. Ma'ana tun da can mun taɓa daman yin ziyara na magunguna na Islamic chemist, to shine muka ce bari mu kai wa mahalba su ma a ziyara domin mu ku ga yadda ake kakkawo magunguna. Kuma in Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kuna nema, to alhamdulillahi, ga shi nan abubuwa sun zo mana masu sauƙi, ga inda ake samun su kuma abubuwa ingantattun abubuwa. Ga su nan dai waɗanda kuke gani saƙa-saƙai ne, irin sassaƙen malmo, sassaƙen hannu, ga can baya wannan gangamau ne, a wannan ma gangamau ne. To da dai abubuwa ga su can irin su sassaƙen faru, irin sassaƙen bagaruwa, irin ganyen bagaruwar da dai sauransu. Wannan ga shi nan shi ma duk gabaki ɗaya wanda ake ta nema irin wannan ana yin maganin sanyi da shi. Sannan ga haɗe-haɗe nan, wannan ƙaƙƙara ce. To duk abubuwan da mutum yake nema a gurin, na ga abubuwa na ban mamaki gaskiya. Wannan tsamiyar ƙasa ce. Abubuwa da yawa an kawo su wannan guri kuma na ji daɗin ganin su wallahi. Na ji daɗin ɗauko muku har wa yau kuma ku gani. Wannan baƙin gagai ne wanda ake haɗa maganin ƙarfin maza da shi. Wanda shi ne idan mutum ya jiƙa shi ya sha shi da wasu 'yan abubuwa, to bi iznillahi ta'ala gaban shi yana ƙara tsayi da girma. Wannan saiwar zogale ce kamar yadda kuka gani. Wannan saiwar zogale ce. To saboda haka duk wanda yake buƙata, wannan kuma saiwar kankana ce da dai sauransu. Ga su nan wasu ma ganyayyakin gaskiya ban san su ba wallahi. Saboda abubuwan da suke gurin, aƙalla abubuwan da suke gurin wallahi sun fi 200. Kala kala ne. Yanzu ga shi nan zan dinga nuna muku, wataƙila wani ya san shi, amma wannan wasu na san su. Wannan garafuni ne, wancan kuma ganyensa ne. Wannan ban san ko mene ne ba shi ma. To ga su nan gurin, wannan tsintsiyar mata ce, ga haɗe-haɗe nan na saƙa-saƙai, su gamji, yauwa, su runhu, yauwa, su maɗaci, duk ga su can gurin. To ga su nan wasu ban san sunansu ba, haka nan nake ɗauko muku don in kuma ku ba idonku abinci. Wannan rawaya ce wadda ake haɗa magani da ita, maganin yamma, maganin shawara, yauwa. Sannan kuma waɗannan su ma duk ga su nan, ga wannan mallaka ce, yauwa. Wasu mun san sunansu, wasu ba mu sani ba. Don haka wannan mai wannan guri ko kuma mai wannan kayayyaki yana nan a cikin garin Daura yake, ta jihar Katsina, inda na je wurin shi na same shi kuma ya bani goyon baya cikin nufi na Ubangiji yake ta nunnuna mun wasu abubuwa kuma na ƙara sani sosai. Shi ya sa na ce ba zan gani ni kaɗai ba. Kun gani duk abubuwan da mutum yake nema ga shi nan, kun ga har ɗiyan ciri, ɗiyan kaɗanya kenan. To nan gurin ma haka ga su goron tula nan a ƙasa, ga goron tula nan, ga manta uwa nan ƙanana, kun gan su nan manta uwa. Wannan kuma maƙale mata ne wanda mata suke haɗa magani da shi. Magani na ni'ima shine wancan maƙale mata kenan. Ga ɗafarru shi ma duk ana haɗa maganin mallaka. Wannan kuma irin dudan nan ce wadda ake maganin bayan ma da ita ita ma, yauwa. Duk ga su nan wasu abubuwa ban san su ba. Kaga wannan ban san shi ba. Wasu abubuwa in ya gaya mun ma sun yi yawa. Eh, a gaya mun sunan abubuwa kusan guda 30. To ya za a yi in riƙe? Sai dai in riƙe ko guda biyar ko 10 a cikinsu. To kun ga wannan ma. To ga su nan dai ɗauri ɗauri kala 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 kala. Wallahi kala kala nake gaya muku. To daga bayan nan kuma wannan kauci ne. Shi ma wannan kauci ne. Amma kaucin wasu bishiyoyin daban, amma da ka gan shi shi dama ana gane shi da wuri. Bayan nan kuma shi kenan sai na ce to bari in juya ɓangaren abubuwa irin haka, misali irin su mushe na abubuwa irin su tsuntsaye haka, su kifi, yauwa, su mage, yauwa. To kun ga kamar kawuna ne nan gurin, ko kawunan mage, an kawo kawunan mage. Akwai wanda suke nema su yi magani da shi ko kuma su yi wani aiki da shi. To duk ana kawo musu, ga kan guza can, ga kan damo can, ga ƙafafuwan tsuntsaye. Wannan kuma hawainiya ce da kuke gani. Kun ganta nan gurin a bushe cike da leda. Nake gaya muku ɗan gutsatsari in mutum ya zo zai ce yana ɗan son ƙafafuwa ba. Wannan gashin majema ne wanda ake maganin turaren mayu da shi. Wannan hankaka ne, buhu ne guda na hankaka, kun gan shi nan. Wasu sun gutsutsure, sai aka ce min ga jaɓa, sai na ce a ajiye ta gefe. Ita ma jaɓa har kawo ta ake yi. Wannan kuma kawuna ne irin na kamar sinjab, da Larabci na san su, ni ban san sunan shi da Hausa ba. Yauwa, ga kuma a ɓangare shi ma waɗannan tsuntsaye ne aka haɗa su guri guda da yawa ciki su alhuda huda, su mene ne, ga su nan dai. Wannan kuma irin kashi ne na dabbobi, irin kashin raƙumin dawa, irin kashin mene ne. Wannan bushiya ce.
Ga kuma tsuntsaye nan gurin su ma a haɗe. Ga kuma fatar kada. Inda ɗauko min sai ya fara nuna min, ya ce min ka ɗauki wannan, ga fatar kada. Wannan kuma fatar guza ce. Fatar guza akwai wanda suke nema su yi magani da shi. Wannan kuma fatar bodari ce. Fatar bodari. Sannan sai ya ce min ga ta farin maciji. Kun ga farin maciji nan, ga shi nan an feɗe shi. Farin maciji ga shi nan an feɗe shi ga wanda yake buƙata. Wannan kuma fatar raƙumin dawa. Sannan kuma ga fatar baƙin maciji. Wannan fatar baƙin maciji ce, ga ta nan. Kun ga hannun shi ne yana ta ɗauko min, wallahi ba ya da damuwa, ba ya da matsala. Ya amshe ni hannu biyu-biyu. Wannan kuma fatar giwa ce. Na ce wannan ai ƙashi ne. Kun ga yadda fatar giwa take. Fatar giwa ce wannan gurin. Wanda bai taɓa ganin fatar giwa ba, to ga ta a ta yanke. To wannan ne aka ce min a cikin ruwa yake amma gashi gare a jiki. In kuka lura za ku ga zamɓutun shi gashi nan irin na kifi. Komi da komi. Wannan fatan mage ce. Ga kuma ɗan Kamaru, in ce ɗan Kamaru. Gashi nan wannan kuma da kuke ganin shi nan gurin, ƴan ƙanana ne na saba ganin shi a wurinsa, amma sai na gan shi babba. Shi ne manta uwa wanda mata suke yin haɗin mallaka da shi, ake mallake mazaje. To shi ne wannan gurin ya girma ya yi haka, gashi nan manya da shi. Kun gan shi nan. Sai na dawo inda kuma wajen matattun kunama wanda ake buƙata a yi amfani da su ko kuma magani. Wannan kuma kan bodari ne, kun ga kawunan nan gurin. Kawunan bodari ne cike da buhu shi ma. Wannan kuma sakayau ne, maganin sanyi. Wannan kuma ƙafar barewa ce. Ƙafar barewa, kun gan su nan, kayayyaki da abubuwan da suka shafi barewa ne nan gurin, su kunne su mene ne ana buƙata. Wannan kuma icen ana ce mai jinin mutum, ana haɗa maganin farin jini da shi, saiwa ce. Ga su nan su kalwa, kalwar shayi, ga su nan gurin dai ka gani. Ga su nan dai abubuwa iri-iri, kun ga har da wani jan wake manya, shi ma magani ake yi da shi. Wannan saiwar kankana ce ƴan ƙanana amma. Ga jan algarif, arrashad kenan da Larabci. Duk ga su nan gurin dai. Za ka gan su, ga ruma fada, ga minan nas, ga kafi malam, ga garafuni, ɗanyen garafuni a nan gurin, tsanwa kenan. Ga zazar giwa can gurin. Ga su nan gurin. Duk komi ga su nan iri-iri a gurin nake gaya muku. Sai abin da idonka ya gani, sai abin da kake buƙata a gurin kake. Ga su jiji ne, jiji, jan jiji, ga su baƙin jiji ne. Wannan kuma turare ne na miyagu. Ana turara shi. Wannan kuma garurruka ne ɓangaren dakakkun kaya irin su marke, su sabara, irin su lalle, irin su idon zakara garinsa, irin su kalgo, irin su ƙirya, yauwa, irin su ɓorai, irin su sanya, irin su, ga su nan abubuwa iri-iri nake gaya muku. Ga su nan gurin irin su sassaƙen kalgo, yauwa, irin su kalgon kansa, yauwa, irin su ɗorawa, irin su wani magani wanda ake haɗa shi da baƙin gawayi, shafin baƙin aljani. Duk ga su nan gurin iri, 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 iri. Sai wanda ya je ya gani, ka ba idonka abinci, ga su nan gurin. Iya bakin gwargwado. Wannan garin kalgo ne. Garin ɗiyan kalgo ne wanda ake haɗa garin ni'ima da shi na mata. Shi yasa shi ake sa mai leda saboda danƙo garai. Saboda su ka san duk mafi yawanci kayayyakin mata za ka ga suna da danƙo. Wannan kuma marke ne. Yauwa. Wannan ba kuka ba ce, kar ka ce kuka ce. To ga su nan dai abubuwa iri-iri, shi yasa na ce kuma bari dai ku gani. Saboda haka duk wanda yake neman wani abu wanda ya danganci irin waɗannan abubuwan gargajiya, to ga lambar mu nan, ga shi nan a jikin logo ɗinmu. In kana buƙata sai ka yi magana, sai mu gaya ma inda ake saida ko kuma za a tura maka ne. To gabaki ɗaya za mu iya ɗaukar wannan a tura maka har inda kake da abin da kake buƙata. In sha Allahu, Allah ya sa a dace. Sannan kuma muna buƙatar da ƙarshe kar a manta a yi subscribe namu domin ganin irin waɗannan akai akai kuma da ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai a yi like, a yi share. Mun gode da ba mu lokacin ku da kuka yi kuka kalla. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya.